Haka ga shehu mai jan kyalle, shehu mai jan kyalle. Ka san yanzu khalifan Tijjaniya ta ma ta zama 1 and 1 and 2. Yadda Izala ta koma 1 and 2, haka khalifa yanzu Tijjaniya 1 and 2 ne. In aka ce maka khalifan Tijjaniya ya ce, ka tambaya 1 ɗin ko 2. Ka san sun iya munafurci, su ce wai kansu a haɗe yake, kuma kansu yafi na kowa watsewa. To yanzu Tijjaniya yanzu ta tsage biyu a Najeriya. Akwai Tijjaniya 1, akwai Tijjaniya 2. Tijjaniyan Bauchi da Tijjaniyan Kano, kamar yadda ake da Izalan Kaduna da Izalan ina? Izalan Jos. Ikon Allah, wallahi malam. Ah, malam, yan Tijjaniya da munafurci, su fa suna cin junansu, ba su bin juna sallah, babu wanda yake zuwa ziyaran zawuyan shehun wani. Ka je ma ka fita a ɗariƙar, dan shehunan suna mene? Suna kishi da juna, baka zuwa ziyara saboda tsagwaran gaba da yake cikin su. Amma dan munafurci yanzu su ce wai Ahlus Sunna kansu baya haɗe. Ai duk duniya babu ɗariƙar da ta zo ta tarwatsa kan al'umma wanda kansu baya haɗe irin mene? Irin Tijaniya, sai a munafunci. To haka kuma ma Shi'a take. Shi'a da ka ganta gida gida ne, gida gida ce ita ma. Amma dan munafurci da taqiya ba za su taba gaya maka ko su gwada maka cewa kansu ba haɗe yake ba. To mu matsalar mu shine mu ba ma munafurci ne mu. In ba mu tare da kai kawai ba mu tare da kai, mu ba munafukai ba ne. Yawa, matuƙar kayi laifi, duk aikinka wa sunna, in kayi abin raddi za a maka raddi. Ba za a ce a'a, ai ya shekara 30 na karantar da sunna, yanzu yayi wani barna cikin sunna, ku rufa masa asiri ba. Sunna ba ruwanta da wannan. A in yayi barna kawai a bi ta kansa kawai. Yasa ko waye yayi ba daidai ba, radde shi. Yawa, ni ma in na yi ba daidai ba, a radde ni. Kai ma kai ba daidai ba, a radde ka. Raddi ba gaba ba ne. Abinda mutane da yawa ba su gane ba kenan. Wai dan mutun ya maka raddi ka kama gaba da shi. Raddi ba gaba ba ne. Dan mutun ya maka raddi, wallahi raddi gyara ne, tunatarwa ne sosai ma. Ni dai bana ɗaukan dan mutun ya mun raddi a matsayin mene, wai a matsayin abokin gaba na ne. A'a, ai gyara ne zaka yi kuma za a maka. To wannan shine daidai. An gane wannan? To kaga su da yake munafurci ya cinye su yan Tijjaniya. To wali mai jan kyalle, wali mai jan kyalle, eh, jahilun ba ala ra'sihi mu'ammama ya sabuhul jahilu malam ya alama. Ya bayyana a zuwan su wajen shugaban kasa, ya ce shi shugaban kasa ko na laifi, ka ji magana, ya ce shi shugaban kasa ko na laifi, ya ce ba a zuwa a gaya masa laifinsa, sai dai ka lallabe shi ka gaya masa alherinsa, laifin wata ran ya ji da kunnensa wata rana. Amma an ka je wajensu ko suna laifi ba ka ce musu suna laifi. Wallahi wali bai jan kyalle, ka ji jahilci har da nasararwa. Amma malaman kristoci da fada-fada suka kama hanya suka je mene? Ofishin shugaban kasa, suka gaya masa tsagwaran madarar gaskiyar da ya kamata ya dauro a kai. Duk da cewa ba mu tare da su, ba kan daidai suke ba, amma sun yi gaskiya. So muke yi duk fadan nan su musulunta, su dawo musulmai. Amma abin da suka je suka yi a gaban shugaban kasa abu ne mai kyau. Da a ce zuwan ku ba kwaram kuka je ba, gaskiya kuka gaya masa, ai da an mene, da an tsira. A ce malaman musulmai sun gaya masa gaskiya, malaman mene, kristoci sun gaya masa gaskiya, da ya gane ina aka dosa. An gane wannan? Yawa, saboda haka mu ba ma munafurci. Malaman Ahlus Sunna da ɗaliban su ba munafukai ba ne. Duk wanda ya ba daidai ba za a radde shi, za a gaya masa gaskiya, kowaye shi kuwa. So alherinka yaka jin an zo an yi raddi, wallahi mutane fa suna akwai jahilci fa a jikin su. In aka zo aka yi raddi wa mutum, sai ka je na shekararsa 40 na koyar da sunna tun kafin a haife ka. A'a, to dan na koyar da sunna sai aka ce maka in ba daidai ba, ba za a masa raddi ba. Wa ma minna illa raddun wa mardudun alai, haka Imamu Malik ya faɗa. Kuma ku yan Malikiya ne ai. Ko shi ya yanke wa ƙasa cibin ya ba daidai ba, da masa raddi. Ko shi waye? Imamu Malik an masa raddi kuma yayi. Imamu Shafi'i an masa raddi yayi. Yawa. Ahmad bin Hanbal an masa raddi yayi. Imamu Abu Hanifa an masa raddi shi ma yayi. Imamu Bukhari yayi raddi an masa. Muslim yayi raddi an masa. Tirmidhi yayi raddi an masa.
Yawa, duk ka koma cikin magabatan nan ka duba ka gani, babu wanda bai raddi ba. Kai, karewar raddi ma babu raddi mai zafi irin raddin Ibn Hajar. Ibn Hajar ne zai ɗauki malamin da ya girme shi shekara 800 ana rubuta kansa. An fahimci wannan? Yawa. To haka yanzu Yazid ibn Abi Yazid ibn Abi Ziyad malami ne, amma gashi an ce da'ifi ne. Duk wani mutumin da yake amfani da constitution, duk wani shugaba mai amfani da constitution, to arni ne a wajensa. To yanzu a aqidan Shehu Tijjani, Shehu mai jan kyalle, me ya kai ka wajen gwamnati mai ci, tunda gwamnati ne ta constitution, da gwamnati ne ta demokradiyya? A aqidan Shehu Tijjani, yan demokradiyya arna ne, wa ya kai ka wajen su? Kwaɗayi, kwaɗayi ne ya kai ka. Kuma har ka ce wai ba za a masa nasiha ba saboda shi shugaba ne, kan ransa ya ɓaci, su shugabanni lalaba su ake yi. In jiwa, in jiwa. Amma dai ba ɗariƙa ba ko? A kwaɗayinka, a kwaɗayinka. Amma a ɗariƙa babu inda aka ce a lallaɓi shugaba alhalin mutane kuma suna mene, suna jin jiki. Balma idan a asalin ɗariƙa ne, su wayannan shugabannin demokradiyya din ba musulmai ba ne a wajen Shehu Tijjani, kuma kafurai ne. Wannan shine, Allah ya sawake. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ka ce wai ba a yin nasiha wa shugaba, wannan ƙarya ne. Wannan ba wata addini ta ce ba za a mene ba, ba za a yi nasiha wa shugaba ba, ba za a nusantar da shi ba, yana kan ba daidai ba. Hatta addinin Kiristanci babu wannan. A ina ka samu? A Musulunci babu. A ina ka samu? A ɗariƙan ma. Allah ya kyauta. Wadda ya ce haka na ga Aliyu radiyallahu anhu yana mene, yana alula. Abin da yafi inganci in an zo sunan Aliyu shine a ce radiyallahu anhu, ba ce karramallahu wajahu ba. Ina fata an gane. A ce radiyallahu anhu, tsira da mene, wato ainihin Allah ya yarda da shi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake mene, da'ifi. Hadisi na 139, haddathana Sharikun an Sinan al-Bajali an Ibrahim. Wannan hadisin a matsaya da iya binciken da na gama yi, Sinan ɗin nan Albajali ban iya gano wane ne ba ne shi. Ina fata an gane. Saboda haka iyakacin ilimi na da binciken da na yi, ban san waye shi ba. Saboda haka sai ku je ku ƙara bincike akai. Iya leke-leke na ni dai ban gano shi ba. Saboda haka matsayar hadisin Sharik daga Sinan daga Ibrahim kala ce tujzi'u mashatun lirra'si, ya ce tana isarwa shafa guda ɗaya, shafa ɗaya a mene, a kai. Kaga ma'anan hadisin ya mene, yana da kyau. Dama shafa ɗaya ake yi. To amma matsayin mara, wato ainihin marawaicin hadisin, rawin wanda ya rawaito wannan, ban san matsayinsa ba. Ban tsaya kan wani abu wanda malamai suka yi bayani akai ba. Na gama iya leke-leke na, ban gano ba. Saboda haka wannan hadisin ban san matsayinsa ba, amma dai ma'anansa yana da kyau. Da sanin matsayin rawi shine ba da dama a gane mene, a gane matsayin ya, shin ya inganta ko kuma mene. Amma dai ga ma'anansa nan ya tabbata cikin hadisai ingantattu bi shawahid. Idan aka yi dubi zuwa ga shawahid na wasu hadisai, to za a iya abin nan dinsa. Saboda haka ban san shi ba gaskiya. Ina fata an gane wannan kenan.